Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci. A kai tsaye za mu haɗa ku da jawabin Sheikh Dr. Abdullah Gadon Kaya dangane da kalmomin da wani ɗan wasan Hausa ya wato ainihin sunnanta ma mutane wajen faɗinta, wato kalmar "inda rabbana ba wahala". Sheikh Abdullah Gadon Kaya ya yi wato ainihin fayyataccen jawabi wanda a kai tsaye yanzu za mu haɗa ku da wannan jawabai ba tare da ɓata lokaci ba, game da cece-kucen da ake kan halaccin wannan kalma. Da dama wasu malamai suna ganin cewa wannan kalma ba wato ainihin aibu a cikinta, kamar a Sheikh Aminu Daurawa ya tafi akan wannan ra'ayi. Wasu malaman kuma suna ganin cewa akwai shakku dangane da samuwar Allah domin an kawo kalman wato ainihin "inda rabbana". Amma galibi kamar Dr. Abdallah Gadon Kaya shi ya yi jawabin cewa ya danganta da yadda mutum ya ɗauki kalmar, amma a ita karantanta kalmar babu laifi, amma wasu suna ɗaukan kalmar wajen ƙoƙarin keta dokar Allah da shi, kamar yadda wani a baya ko kuma wasu a baya suka taɓa yin wani furucin cewa kai komai ba komai, aljanna ta mai rabo ne. Wannan kalma ma suna amfani da ita a irin wannan babin cewa "inda rabbana ba wahala", ma'ana duk abin da za ka yi, wato inda rabbana babu wato ainihin matsala, ko da zina za ka yi. Wasu na ɗaukan sa a wannan babin, wanda a Sheikh Abdullah Gadon Kaya ya wato ainihin cikakken jawabai a cikin wannan jawabi nasa. Kamar yadda kowa ya sani, a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah shi ma yana daga cikin malaman da suke ganin cewa faɗin kalman akwai wato ainihin illa. Tare da cewa ba dukkanin malamai ne suka yi tsokaci kan wannan faɗin wannan kalma ba, da dama akwai wasu kalmomi da mutane ke amfani da shi amma ya sa'a ma wato ainihin doron shari'ar musulunci. Malamai da dama sun yi kira kan cewa ya kamata al'umma kafin su riƙa aiwatar da abubuwa ko irin waɗannan makamantan maganganu su riƙa tuntuɓar malamai domin sanin halaccin wato ainihin abubuwa. Wannan yana daga cikin jawabin da malamai suka yi domin sanin haƙiƙanin wannan bayani, sai ku bi sauran darussa. A tare da haka, ba tare da bata lokaci ba, za mu haɗa ku da jawabin Sheikh Dr. Abdullah Gadon Kaya. Karamakallahu, bismillah.
Inda rabbana ba me ba wahala. Ka ji ma duk masallacin ma 'yan inda rabbana din. Inda rabbana ba wahala. Kalmar akwai abin duba a kanta. To sai dan Allah malam a yi sharhi a kai sosai. Allah ya sa mu gyara, Allah ya ƙara wa dakta lafiya, amin. To, ni a fahimta ta, kwanan nan wani ya mun tambaya akan wannan kalmar ta waya. Ni ban san ana faɗanta ba, ban ma taɓa jin wani ya faɗe ta ba. Amma dai ana faɗa cewa inda rabbana ba wahala. To sai a tambayi Hausawa, wani yanzu a cikin ku sai in tambaye shi, me Bahaushe yake nufi da inda rabbana ba wahala? Akwai wanda zai bani ansa? Waye ya san ma'anarta? Na'am malam. Na'am. Na'am. Wai masu wasan Hausa ne suke amfani da kalmar cewa sai za su aikata wani abu mai kyau ko mara kyau. Na'am? Eh. Na'am. Inda. To, baka ban ansa ba. Ni abin da nake tambaya, yanzu ɗan wasan kwaikwayo ne yake faɗa, shaiɗan ne yake faɗa, arne ne yake faɗa, waye yake faɗa? Kawai ni abin da nake so, wannan kalmar ta inda rabbana ba wahala, me Bahaushe yake nufi da ita? Yana nufin, a saurara, yana nufin idan ka riƙe Allah ba wahala. Haka ne? To, ga wani ya ce akwai gyara ko? Na'am. To, yanzu wani abu ne na biyu, ku saurara. Mutane Mutane suna da ƙaiƙayi akan amfani da wannan kalmar. Kuna fahimta na? Dalili shine ita kalmar ta fito ne daga wasu mutane da ake ganin suna aikata wasu abubuwa da ya saba shari'a. Sai kuma suka ƙirƙiri kalmar, suke amfani da kalmar idan za su yi wani abu da ya saba shari'a ko bai saba shari'a ba. Ina fatan kuna fahimta. Yanzu wannan magana ne guda biyu. Yanzu mu ɗauki ma'anar kalmar daban, amfani da kalmar kuma a wani wuri shi kuma daban. Yanzu misali, idan mutum ya zo zai hau tirela daga nan zai tafi Lagos, da zai hau ya ce to inda rabbana ba wahala, sai ya hau ya tafi. Ya saba wa Allah? Ya yi kuskure? To ni abin da na ce a fahimta ta, in dai ma'anar kalmar aka duba, in Bahaushe abin da yake nufi da inda rabbana ba wahala, to wannan kalmar ba laifi ba ne mutum dan ya faɗe ta, ya ce in akwai Allah ba wahala, ai ƙwarai kuwa za a ma ba shi ayoyi da hadisai ma akan wannan abu. Amma ku fahimce ni fa, saboda lokaci ne na fassara da juya. Yanzu wannan magana ta ba mamaki a yanke ta a je a jona ta akan abin da waɗannan mutane suke. To zan ƙara yin bayani. Shi bari in gama malam. Shi dan uwa a nan da ya ta'aliki, ransa yana ɓace yake faɗa, ya ce malam, mutanen nan ko wanda suke amfani da wannan kalmar, sai mutum ya zo zai aikata aiki mara kyau, sai ya yi amfani da wannan kalmar, kaga saban Allah zai sai ya nuna muku ai tunda dai akwai Allah ai ba wahala, ko yayi barnan ma ai Allah gafurur rahim ne, mai hada Allah zai yafe mai. Kamar ana isgilanci ne da wannan kalma, ko ana isgilanci ne da cewa ai tunda akwai Allah a same bari a aikata aiki na barna. To a nan gurin kuma kaga sai ya zama amfani da kalmar ya zama isgilanci, ya zama haramun, isgilanci ne ma addini. Kamar yanzu misali, mutum sai ya zo ya shiga zai je zina, misali na faɗa, zai yi zina, sai ce a inda rabbana ba wahala, inda akwai Allah ya ba komai. Ina fata ana fahimta. Wannan ya faru a kaina kwanaki, haƙuri akram kallah, yanzu zan baka dama. Wani bawan Allah ya kira ni daga wata ƙasa, ya ce malam ka taimaka min da addu'a, ga yarinya ta ta gagare ni. Yarinya ce yar shekara 16 17. Me ya faru? Ya ce ba ta kwana a gida. Sai ce sati biyu ba ta gida. Na ce nemo ta ka kawo min ita mu haɗin mata wa'azi. Ya je sai bayan sati biyu ya samo ta, ya ce malam gata. Na ce me take? Ya ce wallahi malam ka ganta ƙarama da ita, amma tana yawo da samari, tana kwana da samari, kuma tana zina, kuma ba abin da ta fi so irin gidan ruwa da kulob. Na tambaye ta na ce haka ne? Ta ce malam haka ne. Na ce yanzu kina zuwa gidan rawa, kina zuwa kina kwana da maza? Ta ce haka ne. Na ce to me yasa kike haka? Ke baki san Allah ya haramta ba? Ta ce na sani. Ta ce ai Allah mai yafiya ne. Haka ta gaya mu. Kaga ta yadda Allah mai yafiya ne, tana sane da Allah mai yafiya ne, cike zuwa cike keta dokar Ubangiji. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne. So ya danganta ga yanda aka yi amfani da kalmar. Idan mutum ya yi kam amfani da kalmar inda rabbana ba wahala akan abu aiki mai kyau, wannan ya daɗa tabbatar da cewa lalle Allah yana kulawa da bayinsa, kuma duk wanda ya dogara gare shi, wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Amma ba wai mutum ya yi amfani da kalmar inda rabbana ba wahala kuma ya saba wa Allah ba, ya rungumi mace ce inda rabbana ba wahala, ya yi kaza kaza inda rabbana ba wahala, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, kamar akwai izgilanci ma addini. Amma ga akram kallahu nan shi ma zai faɗi nasa lissafi, nawa daban nasa daban, sai ku zaɓa na bala.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Wanda ya yi bayanin cewa ga wani mutum ne ba mutumin kirki ba ko yake yin amfani da ita don ya cimma burinsa, kuma burinsa ba na gaskiya ba ne, ya yi haƙuri. Mu kallon kalmar gami, kamar yadda malam ya faɗa, in ka kalli kalmar gabaki ɗayanta, tauhidi ce ma. Wallahi tauhidi ce.
Na'am, kuma kalmar tauhidi ita ce kalmar la ilaha illallah. Ko ka san akwai wanda zai ɗauki kalmar la ilaha illallah ya mata isgili kuma tsiya zai yi? Na'am, la haula wala quwwata illa billah. Ina cikin yin iskancinsa zai ce la haula wala quwwata illa billah. To kaga ba za ka iya cewa tun shi la haula wala quwwatansa ba ita ce irin taka ba, tare da cewa wannan kalmar ɗaya ce. Malam Dakta ya yi bayanin duk abin da ya kamata a yi. Mu za mu yi amfani da ita akan tauhidinmu inda rabbana ba wahala, ma'anata ma la ilaha illallah. To shikenan ya ce duk da haka tunda wannan ne yake faɗa ba za mu yi ba. Kafirai a wato Yahudawa suna barin gemu, suna barin abu da sauransu. A yanzu wani ya taɓa zuwa yanzu na ce ai yana barin, yanzu arna suke barin gemu, kuma gashi annabi ya ce kada a bar gemu, kuma an ce a saba musu. Yanzu ya za mu yi? Kaga ai wannan kalma kalmatu haqqin urida bihal batil. To kenan ina so ce shikenan tunda haka ne sabawa Yahuda ka ringa askewa. To ko ya dangana da wani abu ne, ko ma me ya faɗa, ko waye ya je ya faɗi duk abin da zai faɗa. Amma dai mu inda rabbana ba wahala ma kyakkyawa ce, magana ce kyakkyawa. Din mun san me rabbana, me rabbana Allah, me ma'ana ba wahala. La haula wala quwwata shine fa inda rabbana ba wahala. To ya za mu ce a tunda wanne yake amfani da ita mu fasa ta? Malam yayi bayanin komai, ni fa ni sharhi ne kawai. Allah saka da alkhairi. Karbakallah.
Malam, Allah ba da lada, Allah saka da alkhairi, Allah ganar da mu. Kullum ita shari'a idan ta zo kakan haramta mutum abu in kana da hujja da dalili ne. Kakan ce masa yayi abu in kana da hujja da dalili ne. Akwai abubuwa sababbi da suke zuwa, za a yi musu duba ne na nutsuwa, ba wai ana duba waye yi abun ba. A wannan abun ko waye ya yi shi, shin ya saba shari'a wannan ko bai saba ba? Yayin da ya yi abun a hanya ta daidai, ya yi daidai. In ya juya abun ya yi amfani da shi ta wata biyan buƙatarsa, wannan kuma kaga shi da Allah ya yi kuskure. Wannan shine, Allah gane da mu. Wannan yana tambaya cewa wai wani ne yake haɗa sallah shi shi kaɗai, da ya ga hadiri a gida kawai sai haɗa magariba da isha'i. Kuma an yi masa magana, sai ya ce ai mutum mai lafiya ma mazaunin gida zai iya haɗa sallah shi kaɗai, ba dole sai a jam'i ba. To sai dai in ɗan shi'a ne. Yawwa, sai dai in ɗan shi'a ne. Wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Mai aske.
Ku danna subscribe da alaman ƙaraura domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.